Gari ya waye.
Jama'a maza da mata, barkanmu da sake saduwa, da fatan an tashi lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye a wannan rana na Monday, wanda aka ce ko bature yana tsoron Monday, kuma Monday tushen aiki. A wannan rana a studio tare da ni ina tare da Muhammad, kuma tare za mu gabatar muku da shirye-shiryenmu insha Allah.
I love Mondays.
You love Monday?
I love Mondays.
An ce only two people love Monday.
Okay. Ah, no. No, it's alright. It's alright. It's alright.
Muna wani yanayi wanda yanzu a ƙasar nan wanda ma bai san kalmar national grid ba ya
Ya san national grid. Ta yi grinding ɗin mutane.
Ta yi grinding ɗin mutane ta ko ina, sai dai ka ji girgirgir girgirgir. Zama grid ɗin gaske.
Musamman kan arewacin Najeriya ne.
Yawwa, saboda kowa ya san cewa al'amura da dama, kasuwanci da dama sun ta'allaka ne akan samun wutar lantarki a ƙasar nan. Kusan komai zaka ji an ce sai da wuta. To amma mun waye gari kullum bayan kwana ɗaya, kwana biyu, ka ji an ce national grid ta faɗi, national grid ta faɗi. Mu kalli wannan maudu'in kafin mu tsunduma cikin shirye-shiryenmu na
Economically, ka san abu ne wanda ya taɓa tattalin arziki musamman a arewacin Najeriya. Akwai wani abin takaici da na ji kwanakin baya, musamman kamar wanda suke har kasuwancin da ya dogara da kamar kankara. Ka san cewa kankara ta kai ga wani lokaci akwai sai da aka koma wasu a shigo da ita kankara daga Niger, wata a shigo da ita daga Abuja zuwa Kano.
Ai kafin nan ta
Inda kuma shi wancan 330 kVA ɗin da aka yi magana, wancan da ya lalace a Igumale na Benue, ya yi sa mutane kamar sun gano wani abin da kamar akwai babban ƙalubale musamman ga shugabanni a arewacin Najeriya. Wanda za a ce kamar irin wannan tasha ko kuma wani abin da za ka ce kamar ɓangaren Lagos kaɗai tana da kusan ko takwas ko wani abu, wanda za ka ga gaba ɗaya na wannan yankin.
Namu na arewacin Najeriya ma.
You can't say wai mutanenmu ba su samu dama ba. Alƙaluma masu nuna kusan 'yan arewan ai su suka fi shugabanci a wannan, but then me ya faru? Ka gane me ya faru haka aka kai wannan level ɗin? Kamar rashin alternative ne yasa ake samun wannan. Akwai wanda suka yi yunkurin cewa ya kamata ma a ce akwai wata ko 'yar diyya da aka ba wanda suke kasuwanci, saboda akwai wanda da zan iya tabbatar ma da cewa sun kusan durƙushewa, an ba su durƙushe gaba ɗaya ba, musamman waɗanda ba su da plan B.
Wai kaga a hakan ma fa kenan da ake samun matsala. Idan muka tsaya muka dubi ma kasan gaba ɗayanta ma, wutan da muke generating, megawatts ɗin da ake generating gaba ɗaya kasan, asalin abin da ya kamata mu iya generating, za mu iya generating 16,000 megawatts, amma gabaki ɗaya a ƙasa abin da muke generating bai wuce 4,000 megawatts.
Ka san wani kuri ake a gwamnatance, zaka ji an ce ana an samu 5,000 ya 'yan watanni, har wani poster shi ake.
Kuma ka san a first quarter na wannan shekaran muna generating 4,400 and 300 da wani abu. Unfortunately, sai da muka yi dropping by kusan 12%, muka koma muna 4,000 da wasu 'yan kai tsiraru.
Which is alarming.
Instead of a ce mun tafi, kuma wai abin da ake gwamnati take targeting zuwa ƙarshen shekara ana tana kai 6,000 megawatt, wanda still in kai compare shi da wasu developed countries na 6,000 megawatt maybe wani gari guda biyu kaɗai su suke
This is the only place, sorry, Ghanaians, our Ghanaian friends, our Ghanaian cousins, da shi suke taba mu, da shi South Africans suke taba mu.
Ah, da, suna roasting Suna roasting
I think it's high time, musamman kamar a arewacin Najeriya, a yi amfani da abubuwan da muke da su na albarkatun ƙasa. Akwai hasken rana, dan akwai ruwa. In muka ce lalle lalle sai mun dogara da one source, musamman abin da ya shafi gas ɗin nan, then there is still going to be an issue.
Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin summa amin.
Masu kallo, za mu tsallaka tare da Muhammad a cikin shirinmu na dabarun sana'o'i, wanda zai tattauna da bakon shi a cikin wannan shiri. Idan kun shirya mu je.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Da yake lokaci ne yanzu da kusan ko ina an karkata ga abin da ya shafi noma, sai dai kuma noman yana da fannoni daban-daban. A yau za mu kalli abin da ya shafi noman zuma, inda muke tare da shugaban ƙungiyar masu noman zuma ta ƙasa, Kwamar Salisu Adamu. Za mu kalli yadda noman zuma yake ba da gudunmawa a kan tattalin arziki, da ke kuma sana'a ce da mutane da dama suka runguma kuma ana samun alkhairi.
Da fatan za ku ba mu aron lokaci domin jin batutuwan da za mu tattauna tare da kuma ranka daɗe, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. So tari mutane idan aka ce ana noman zuma, wasu sai su ringa tunanin shin dama ƙudaje irin waɗannan ma da sauran ƙwari akan yi noman su. To amma dai bari mu ma idan aka ce noman zuma misali, dan saboda in aka ce noma na san wani lokaci ko kifi ne zaka ji an ce manomin kifi ne kaza kaza. In aka ce noman zuma, fara yi mana ɗan shimfiɗa saboda mutane su fuskanci me ma ake nufi kafin mu yi nisa.
To, ina yi wa masu sauraronmu da kallonmu sallama irin ta addinin Islama. Kuma zan ɗan yi musu tambihi, hirar farko da aka yi na yi ƙoƙari na jawo hankalinsu don tsoron harka da zuma ya fita daga zuciyarsu. Na yi ƙoƙari na nuna musu ɗan tagomashin da harkar zuma ta samu a matakin tarayya. Na yi ƙoƙari na nuna musu cewa akwai nau'i nau'i ko jinsi jinsi na zuma da shauransu. To kamar yadda hirar yau ta nuna, magana ce ake son a yi wataƙila a kan tattalin gudunmuwar zuma a tattalin arzikin ƙasa da na jiha da na ɗaiɗaiku. To da farko kamar yadda ka so, mai saurare zai so ya san menene shi ainihin noman zuma. Saboda mutane suna tunanin irin noma ne wanda za a share guri, a yi sassabe, a yi haro, a sa taki, a yi waye. Shi noman zuma duk baya buƙatar wannan. Abin da ike wa shi ne a samar mar da fure wanda zai ɗebi wannan darɓar ta jikin fulawa da wannan ɗan gari-garin. Shi idan ka dube shi bai damu da irin ƙasar da take ba, a'a taɓo ne, yashi ne ko meye kamar yadda shauran kayayyakin gona suke yi. A'a, shi ba shi da wannan. Sannan in ka dubi dajika kala-kala guda takwas da muke da su a Najeriya, babu dajin da babu zuma tana rayuwa. Ana ƙara wa amfanin gona taki, ita zuma ba ta buƙatar wannan. Ana yi mata feshi, ita ba ta buƙatar wannan. Ka je ka yi ta noma kana maimai firi da waye da shauransu, duk zuma ba ta buƙatar wannan. Abin da take buƙata guda, ta samu wadatuwa na ruwa da wadatuwa na furen bishiyoyi. Wannan shine harkar noman zuma. Sannan kuma wani abu ne wanda wataƙila mutum ya ji zai ce wani gagarumin al'amari ne. Noman zuma kakan iya fara shi baka da ko kwabo ma. Abin da yake faruwa shine a ce kana da karan dawa, a ce kana da geza wadda za ka yi ɗan kwarkwaro wato kamar rawun, a ce kana da ciyawar shuci, a ce za ka iya samun wato kashin shanu, da kanka za ka iya yin wannan amiyar wadda za ka je ka ɗora. Idan kuma ɗan kuɗi ne da kai wataƙila dududu ba ta fi 12,660 ba. Idan ka saya kawai ka samu aron bishiya ka ɗora, ka nemi irin turaren nan da ake mata a yi mata, kawai sai ka zura ikon Allah idanu.
Idan ka yi maganar fure, ko da fure ko babu, ka yi samun fure kuma ai shi ma kamar yana da wani yanayi da kuma abin da akwai lokacin da ake kintata kafin a fara kenan.
Eh, wato akwai wannan. Idan ka tsaya ka duba yanayin bishiyoyin kana kallon su, in aka ce bazara ne za ka ga sun faffasuwa suna ta fito da fulawoyinsu. To a daidai wannan lokacin idan mutum ya ɗora zumarsa tana da isasshen abinci, kafin wannan bazarar ta wuce da ikon Allah zai fara ɗiban zuma. Amma idan ka sa zumarka lokacin da ana ruwa yau gobe ruwa da shauransu, ko bishiyoyi in ka duba za ka ga ba sa fure. Saboda ka yi zuma a wannan lokaci tana halin buƙatar kai ka taimaka mata mutum don tana halin yunwa. To haka ake abu.
To ba wannan shine asalin maudu'in ba, dama shimfiɗa muka so, idan haka ba zan iya yin tambayar da na so da ta ɗarsu a zuciyata ba a yanzu, amma bari mu kalli abin da ya shafi tattalin arzikin shi kansa. Wace irin gudunmawa ita zuma take bayarwa ta fuskar tattalin arziki, ko kuma mu ce bari mu fara kallon noma, wace gudunmawa zuma take bawa noma?
To wani abu da na rage ban gaya maka ba a can. Wato banda amfani iri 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 wajen kusan 14 da zuma take bayarwa, akwai wani amfani da take bayarwa wanda ba wani abin kiwo da yake ba da shi. Wato shine yi wa tsirrai baye. Abin da ake nufi da baye, duk wanda ya girma a ƙauye zai san cewa ana kaɗawa dabino kililin. A ɗauki halittar namiji a je a sa wa mace, sai dabino ya yi zaƙi kuma irin in ka shuka shi ya fito. To a gurin zuma ɗan adam ya koyi wannan abun. Idan zuma ba ta a ƙoƙarinta na ɗebo wannan darɓa, idan ba ta haɗa halittar namijin fulawa da macen fulawa, To iri ma ba zai samu ba. Shine idan kana da dawarka yanzu, sai ka je gurin niƙa ka bayar aka yi surfe, sai ka ga ai dusa ta fi ƙwaya, to wannan dawa ba ta samu bayan zuma ba. Amma in ƙwaya ta yi gargar, i kasance dussa kaɗan aka samu, ta samu baye. Kaga a nan gurin zuma tana taimakawa bil'adama wajen abinci. To wannan zuma ce kaɗai a cikin halitta da na sani take taimakawa ɗan adam wajen wannan, banda ba da waƴancan abubuwa da yawa. Idan kai maganar tattalin arziki, na fara maka cewa da 12,650 za ka iya farawa. Idan Allah ya taimake ka, idan kwangin Hausa ne, ina ba da kilogram 50 mafi yawa. Daga 20 zuwa 50, ya danganta ga yanayin wadatar abinci da ta samu. Ɗauki sai ta baka 50 ɗin nan, ko mu ɗauka ta baka guda 20 ma. Idan ka yi lissafi, kowane kilogram ɗaya na zuma yanzu 3,750. Idan kai sau 10, za ka ga kuɗin da ka samu zai kai wajen 37,000 da wani abu.
Suna da yawa matuƙa. Ina ganin bari mu ɗan tsaya a daidai wannan gaɓar, in ya so idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallo, akwai kuɗi a zuma, a dakace mu. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A wannan safiya muna tattauna tare da Comrade Salisu Adamu Giginyu, shugaban manoma zuma na ƙasa ko kuma ƙungiyar nan ta manoma zuma na ƙasa. Kuma muna tattauna ne akan gudunmuwar da ya shi kansa noman zuma yake bayarwa a kan tattalin arziki. Mun fara jin ɗanɗano na irin mazajen kuɗaɗe da aka iya samu akan abin da ya shafi kuma ban sani ba akwai ƙarin haske akan waccan tambayar ko kuma muna iya matsawa gaba. Wala Allah tunda ƙungiyar ku ta su masu noman zuma, wani da ya ji zai ce to abu ma yayi nisa har tun daga shi ana da ƙungiya kuma wacce kake shugabancinta. Shin ya ma noman yake a Najeriya? Ya sami gurin zama, an rungume shi da kyau, ko kuma akwai wasu abubuwan da mutane ba su gama fuskanta ba?
Eh to, kafin in zo ga amsa tambayar ka, wataƙila mu kalli tattalin arzikin can. Na fara magana ɗaiɗaiku, ina son na je manyan manoma.
Ina ma da shan wannan ita ma ne kafin ka ƙara in ka ƙara.
Yawwa, sannan ina so in ɗauki Najeriya baki ɗaya.
To bismillah.
Wato idan za ka kashe 12,000 ka samu 30,000 da wani abu, wataƙila sai ka iya sa guda 10 ko 20. In kai lissafin kuɗin za ka ga kuɗi ne mai kyau. Kuma ɗan ƙanƙanin abu ka kashe. Manyan manoman wanda muke ta kira yanzu cewa su rungumi noman zuman nan, saboda muna da ƙarancin manyan manoma masu harkar zuma a Najeriya. Sakamakon ƙarancin nasu sai kasance shi wadatar zumar ga masana'antu da za su sarrafa babu. Wannan sai ya kawo mutuwar masana'antar sarrafa zuma ta Ogun State, wadda ake ce mata Sabana something. Akwai wata a ƙauyen Auta Ba Laifi a Karu Local Government ta Nasarawa State, in ka bar Nyanya, ita ma ta mutu saboda babu supply. Manyan manoma su shiga cikin harkar nan, saboda idan ka ɗauki hekta guda, idan ka noma tsaba irin su dawa, su waye da waye da sauransu, a yanda wata hukuma ta ce wadda ake cewa Earth Trend International ta ce in an yi kuɗin goro, duk hektar Najeriya tana ba da tan 1.2 na tsaba. Idan kai hekta na zuma, in ta baka koda kilogiram goma goma ne, za ka samu tan 3.3 na zuma. Duk tan ɗaya na zuma yanzu a duniya kusan miliyan 4 ne. Idan kai lissafin kuɗin nan zai baka sama da miliyan kusan 15 a hekta ɗaya. Kuma abin da ba ruwa za ka ba shi ba, ba abinci za ka ba shi ba, shi zai nemi abinsa.
Ba ka buƙatan tarakta.
Duk waɗannan ba ka buƙatar su. Sai na ga idan babban manomi irin gumi wannan abin ya ce zai hekta ɗaya, kuɗi ne na gari. Idan ka ɗauki Najeriya gaba ɗaya, ai ƙasar Najeriya ina ganin ta kamar wato hekta miliyan 93 ne da wani abu.
Kaso 93.48 na Najeriya duk za ka iya harkar zuma, wanda ya kama hekta miliyan 87. Ɗauki kowace hekta ɗaya ka sa mata amiya ɗaiɗai. Kuma a ce kowace amiya ta ba da kilogram 10 10 10. Kana da metric ton 8,870.
Kai, da yawa.
Idan kai sau da wancan kuɗin, ɗauki a 3,770 ma, kar ka kai miliyan 4 kai da ake saya. Ɗauke ta miliyan 3,750,000, za ka samu tiriliyan 3.3.
Wannan ai yayi budget.
Idan ka samu tiriliyan 3.3, ai budget ɗin Najeriya tiriliyan 28 ne.
Eh, a na jiha.
To, duk hekta ɗaya abin da take ɗauka mafi ƙanƙanci shine amiya 26. Tsaka-tsaki amiya 81. Mafi yawa amiya 361. Ya danganta faɗin da ka ɗauka tsakanin wannan da wannan.
Na'am.
Saboda haka idan aka ɗauki hektar Najeriya ka ce za ka ɗauki mafi ƙanƙancin nan, zai baka sama da miliyan, zai baka sama da tiriliyan 28, budget ɗin Najeriya gaba ɗaya.
To kun ji dai a zuma kaɗai za mu iya Haƙuri da duk wancan abin da muke ta fama da shi.
riƙe kanmu.
Kun gane wancan na jarakuna da wato tankunan ababen hawa. Bari mu motsa, ka ambaci kamfanonuwa. Akwai kamfanonuwa da na ji ka ce suna neman durƙushewa. Shin idan muka kalli abin, ka san akwai abin da ake cewa chain of production.
Haka ne.
Shi ita zuma, idan aka noma ta, ina take bayuwa, wani irin naso take yi wanda yake ratsa tattalin arziki? Nan mun ji manomi ne shi abin da zai iya samu. Can kuma na ga ka ambaci ga kamfanunuwa.
Wata
Ina ga akwai wani yaɗo makin da wasu rassa da tun da ka ambaci kamfanonuwa.
Eh, wato ka san shi noman zamani harka ne na value chain. Masu ɗorawa a sama da shauransu mukan kira su producers. Akwai masu zuwa suna saya. Ka gane? Su matse su wane ne, wannan processors ne. Wanda in an gama matsewa su kuma sayarwa za su yi a waje ko a gida da shauransu, wayannan marketers ne. Sai ire-iren mu service providers. An fahimce ni?
Na'am.
To inda muka samu tasgaro shine idan supply line aka samu, wato hanyar da ake samo wa kamfani ya yi, ya kasance an samu ƙarancin kayan da za a sarrafa. Za ka ga kamfani ba shi da abin da zai yi, daga ƙarshe watakila sai ya ce zai rage ma'aikata, daga ƙarshe sai ya ce zai rufe. Saboda haka abin takaici, kaso 60 daga cikin 100 na zumar da ake yi a Najeriya sai da ita ake wato gundarinta, ba tare da an sassaƙe an ciccire duk amfanin da yake tattare da ita ba.
Na'am.
Kaga idan a gida aka gyara ta, za a cire kaki. Duk kilo ɗaya na kaki yanzu 3,000 ne da wani abu. Kaga sai ka matse zuma sannan za ka samu kakin ka toya shi ya zama irin da ake da turanci bee wax, kakin zuma.
Na'am.
To duk wayannan in muka fitar da ta in raw form, kaga duk muna tattara wannan arziki muna kaiwa ƙasashen waje.
Haka ne. To lokaci ya ɗan fara hararar mu, amma kafin mu tafi ina da abu biyu da nake so na haɗe. A farko, a ƙarshe dai kai zan ce abu na ƙarshe za ka haɗe mana kamar shawara ta fuskar abin da ya shafi wannan. Duka muna da kamar minti 1 ne da za a yi haka. Kuma tun daga ƙungiya ce da ku kuma ga alƙaluman ne da naji kana faɗo su, ban sani ba ko akwai wasu ƙididdiga da take nuna abu kamar adadin irin zumar da ake noma a Najeriya. In ya so sai ka ƙarƙare mana da shawara.
To da gasken gaske, har yanzu ba wani yaƙinin lissafi na cewa ga yawan zumar da ake samu a Najeriya. Idan muna so mu san me ya faru da shauransu, galibi akwai hukumar Bureau for Statistics, wataƙila wani lokacin takan recording ɗin me ya fita, amma ainihin me ya samu gaskiya babu wannan record. Shawari da za mu bayar shine ita harkar zuma gaba ɗaya tana son ubangidanci. Idan yau ya kasance ma'aikatu da yawa suna da hannu akan harkar zuma, kamar in baka misali Standard Organization of Nigeria, Quarantine, Federal Ministry of Veterinary and Pest Control, Nigerian Export Promotion, in na fara lissafa maka suna
Da yake lokacin ma ya riga riske mu.
Abin da harkar zuma take so a yi mata hukuma ta daban, tunda aba ce wadda ta shafi ma'aikatu da yawa da departments da yawa. Sannan kuma abu ne da ake mu'amala na ƙasa da ƙasa, ba zai kasance a ce da ƙasa da department ake mu'amala ba directly. Kamata a yi a ce da ƙasa da wata hukuma.
To mun gode ƙwarai da gaske. Wannan kamar shawara ce mai matuƙar amfani a comrade, muna maka fata alkhairi kuma muna booking.
Alhamdulillah.
Muna so mu dora akan abin da ya shafi noman zuma na masu kallo, da fatan an ilmantu kuma an ji daɗin kasancewa tare da mu. Kuma ba komai, batun da kuma da ya yi na ƙarshe, musamman game da abin da ya shafi a hukumance a kalli noman zuma, wani abu ne wanda idan muka koma baya muka tuna da abubuwan da ya faɗa na irin mazajen kuɗaɗe da aka iya samu akan abin da ya shafi noman zuma, ina ganin ta cancanci a mai da hankali akan ta. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To barka mu da dawowa daga a zangon nan na dabarun sana'o'i, kuma na san wannan dabaru da aka ba da na kiwon zuma za a amfana da su ƙwarai.
Wallahi ka san Allah, I just couldn't believe. Ka kalli magana da muke da farko, abin da shafi wuta. Lokacin da yake magana ban fuskanci cewa akwai damammaki da yawa. Ka kalli maƙudan trillions na naira da ya kamata a ce Najeriya tana iya samu a harkar abin da ya shafi noman zuma.
Ya zuma kawai. Zuma.
Ba ka ga nan baka buƙatar ka ba da abinci, baka buƙatar kaza. Akwai ƙasashen da kamar yanzu industries da yake magana wasu sun fara durƙushewa saboda ba a samun ita kanta zuma ɗin. Then agriculturally, idan ka kalli kamar abin da ya shafi noman masara da sauransu, yadda zaka zo da zuman ma ƙila fa biyan ka ma za a yi ka kawo, amma wadda da technique ya za ka kawo zuma ne kamar garken shanu ko wani abu.
Aka ce balle kuma ka fesa turare.
Anyway, su suka sani, amma it's very interesting anyway.
Wato, Abun ne shine muna da damammaki a ƙasar nan da za mu yi amfani da su domin haɓaka ƙasar, amma kullum an koma kawai mai da hankali kan fetur.
An ba mu da national grid ne for now.
Kai, Allah dai sauke.
Amin summa amin.
Bari mu tsallaka zuwa shirin Kuɗi Ke Magana idan kun shirya mu.
To masu kallo, barkanmu da shigowa shirin Kuɗi Ke Magana a daidai wannan lokacin. Yau maudu'in namu shine wanda ya karkata a ɓangaren mata, wato mata da kuɗi, ko in ce yanayin mu'amalar mata da kuɗi. To tare da Dr. Aminu Idris Harbau za mu duba akan wannan maudu'i, sai ku biyo mu domin ganin yadda hirar tamu za ta kasance. Barka dai, Dokta.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. In an ganka an ga kuɗi, kuɗi ke magana.
Kwarai, kuɗi ke magana. Ka gyara yau gobenka a yau.
Gobanka a yau.
Haka.
To kamar yadda na faɗa, a yau a maudu'in namu zai karkata ne daga ɓangaren yanayin mu'amalar mata da kuɗi.
Na'am. Na'am.
Wato mata da kuɗi. Shin yaya mu'amalar mata da kuɗi take?
Eh to jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda muke magana kullum, muna ta jawo hankali mu ga yadda za mu iya gyara gobenmu a yau.
Alaikum salam.
So yau kamar yadda aka faɗa, mata da kuɗi.
Kwarai da gaske.
So a ma'amalar mata da kuɗi, tarihi ya nuna na tattalin arzikin ƙasa da duk wasu abubuwa da ma'amala ce kamar akwai abin da ake cewa cordial relation, akwai ma'amala ce mai kyau.
Mai kyau.
Ma'amala ce mai kyau gaskiya.
To alhamdulillah.
Idan kuɗi suka je hannun mata, yawanci, ba mun ce duka ba, amma dai yawanci za a ga suna ɗan samun natsuwa in suka je hannun mata fiye da a hannun maza.
A haka.
Eh, so ai mata sun fi iya kiyo.
Na'am.
Shi kuma kamar yadda muka faɗa can, mun yi wani darasi akan muke cewa kuɗi kiwon su ake. So duk wani mutumin da yake kiwon su baya kashe su, to za su taru. To in suka je hannun mata, to suna ɗan samun kyawun riko yawwa, riko, eh, saboda ai mata sun iya reno.
Suna samun kyakkyawan riƙo kenan. To ba da wannan, wani irin tasiri kuɗi yake da shi a hannun mata?
A'a, ai tasiri ne mai yawa, saboda ita mace kamar yadda aka nuna duka bincike na masana tattalin arzikin ƙasa da masana halayyar ɗan adam da ma yadda mu'amala ta nuna cewa idan aka samu mace ta gari wadda ita ce za ta ba gida natsuwa, to kuma a ce tana da abin hannunta, tana da kuɗi a hannunta wanda za ta iya maganin matsalolin gida ba tare da mai gida ya sani ba, to ai wannan gida zai yi kyau fiye da yake tsammani.
Na'am. Wato shi in na fahimce ka kenan, banda halayya irin ta mata ta gida wanda za su taimaka domin gida ya ci gaba ko kuma ya durƙushe.
Ai, in akwai kuɗi a hannunsu.
In akwai kuɗi ma shi ma na biyo baya.
A ƙwarai da gaske, a ƙwarai da gaske. Ai yawanci in kika duba yawanci abin da ke faruwa a gidaje, ko da Allah ya sa akwai sauran matsaloli, amma za ki ga rikici na kuɗi yana taka mu'amala sosai fiye da yadda ba da.
Na'am.
Idan kika duba, ki ɗau mace guda biyu, wannan tana da 'yan kuɗaɗe hannunta, wannan babu gari a hannunta.
Na'am. Akwai abubuwa da dama a fannin wannan ɓangaren. Shin akwai abin da ya bambanta wato mata da maza wajen ma'amalar kuɗi?
Ai an yi ittifaki, idan kana son ko mukamin gwamnati, za ki ga idan aka ce yau ga mace tana a wani mukami kuma akwai mu'amala da kuɗi, in dai kai abokin aikin ta ne, za ga mata suna taka tsantsan fiye da yadda ke tsammani a harkar kuɗi fiye da maza. Saboda ita mace ai tana da kunya da kuma tsoro da raunin cewa kada a zo a ce ina wannan kuɗin, babu.
Babu. Musamman ma in ba ta aro aka yi ta juya.
Ko ba aro aka bata ba, ko da ajiya aka bata, za ga sun fita tsantsan fiye da maza.
Za ta kaffa kaffa. Na'am.
So an yi tufaƙin ma mata sun fi maza amana a harkar kuɗi. Ba ina cewa ba mata marasa amana ba.
Na'am.
Ina fata kada maza su yi min wata fasara, amma dai aka duba amanar, a ce ga mata masu amana 10, ga maza masu amana, in aka tara mutum 10, to za ga sai an samu matan da suke da amana sun fi maza yawa.
A wannan gaba bari mu je mu dan sha ruwa, muna dawowa.
Na'am, masha.
Masu kallo, shirin Kuɗi Ke Magana kenan, inda muke tattaunawa tare da Dr. Aminu Idris Harbau a cikin maudu'inmu na wannan rana, wato mata da kuɗi. Da wannan zamu je mu dan tsahirta, idan muka dawo hirar tamu za ta dora. To masu kallo, barkanmu da dawowa. A dokta, barka da dawowa karo na biyu.
Na'am.
Wato ɗazu kana mana bayani akan yanayin ma'amalar mata da kuɗi. Kuma ko in ce bambanci tsakanin maza da mata akan ma'amala ta kuɗi.
Na'am.
To yanzu me bincike ya nuna akan amanar ko kuma amanar mata da kuɗi banda wannan?
Yanzu misali,
Tunda duk ka haɗe mana gaba ɗaya, to yanzu za ka ɗan bambanta mana ne.
Da yanzu aka zo ka yi abin da ake cewa empowerment. Mace ka ba ta naira misali 100,000, namiji ka ba shi naira 100,000, ka koya musu sana'a iri ɗaya. Kila bayan shekara ɗaya sai ka zo ka nemi cikin matan nan guda 10 da ka ɗauko, maza guda 10, kowanne ka ba shi 100,000 ɗari.
Na'am.
To in dai da za bincike ya tabbatar cewa yawanci za ga matan sun fi ɗorewa da sana'ar, mata sun fi ɗorewa ko mun kankanta ta sun iya reno gaskiya. So kawai dai society mu ne da baya kallon matan ya ba su muhimmanci da ya kamata.
Gaskiya. In na fahimce ka, akwai zaka gani mace tana da ɗan ƙaramar riba a cikin gida, zaka ga ta bunƙasa.
Yawwa, kaɗan Ta bunƙasa. Yanzu ki duba, ki shiga cikin garin nan, ki gani duk manya-manyan ɗarukan taro ɗin nan, na zagaya na yi kuturin nawa, za ga duk yawancin manya-manyan ɗarukan taron da ake cewa event center, yawancin su na mata ne.
Na'am. Za a ce na wance ne, na wance ne.
Yanzu za ga restaurant irin na wajen cin abinci ɗin nan, za ga na mata ne.
Na'am.
Ba tale nake ba, amma dai suna nan, an riga an san su, ba suna za mu kama ba, amma dai za ga yawancin su za ga na mata ne.
Da manyan shaguna.
Wanda yake so zai iya, ina ce cikin garin, ina nufin garin Kano misali. Yau to za ga haka. So idan mace ta samu kuɗi, to kuma aka ko ba aka ba ta horo, kuma aka samu jajirtacciya, to suna ba da mamaki gaskiya.
Na'am. To mu kalli wannan ɓangaren, wani irin kurakurai yawanci mata suke yi a wannan lokacin?
Yawanci akwai kurakurai guda biyu da suka fi. Yawanci da yawa mata suna fara sana'a da tunaninsu ba tare da sun samu wani mentor, wato wani wanda zai koya musu ko zai jagorance su ba. Saboda ai mata suna da wata kamar ai isa isa haka, sai ki gani ai
Za su ce saboda ni ma na isa kuma sai an samu wanda zai bi bayana.
To bincike ya nuna cewa ba sosai suke ladabin da za a koyar da su ba, ko su daɗe ana koyarwa, saboda kila yanayin su da shauran sauran abubuwa.
Gaskiya.
Abu na gaba shine kuma shi ma wannan bincike ya tabbatar da cewa ko a al'adance da yawa, ko da tana da mai koyar da ita, tana da wanda ke jagoranta, tana da mentor, abin da ake cewa wanda ke jagoranta ta, so sai ga tana aje shawarar wannan shugaban nata ko wanda mai koyar da, tana ɗaukar shawarar ƙawa.
Na'am.
Ai ƙawa, kawar da ba za ta taimaka miki ba wajen ki zauna lafiya, wadda ta sauke ki ga daga shawarar masana, ki gira wannan kawar. So da yawa kawaye suna sauke mata da kan abin da aka dora su. Abu ne wanda ya fi sauƙi, bincike ya tabbatar da wannan. So wannan su ne manya-manyan kurakurai.
To bari mu Bari ɗauki da kai wannan bayanin, bari mu ɗauki irin gaba ba ma da matan ma da al'umma gabaki ɗaya. Shin idan ka ga mutane, wani irin hali mutum zai iya fadawa idan har ya samu kuɗi kuma bai kashe su a bisa tsari ba?
Ai shi rashin kashe kuɗi a bisa tsari ai abubuwa da yawa yake haifarwa.
Da yawa.
A'a, to bari mu ɗau ƙwaya uku kawai daga ciki.
Kaɗan daga ciki. Yawwa.
Na farko dai, duk mutumin da baya kashe kuɗi a cikin tsari, to kuɗi ba su zauna wajen shi ba. To da zaran ko kuɗi ba, kuɗi in sun zo suna tafiya.
Gaskiya.
To ai kin ga akwai matsala. Shi da ya zama mai kuɗi yana da wahala. Kuma maudu'in nan gidan da muke shi, gyara gobenka a yau, to babu kuɗin, to ta ina za ka iya gyara goben taka? Domin shi gyaran gobe yana nufin abubuwa da yawa. To da zaran baka mu'amala kuɗi yadda ya kamata, to goben ka fa zai wahala ta gyaru.
Ba za ta taɓa kyau ba kenan.
Zai wahala.
Tunda za masu kuɗi ana samun su ne domin a gyara.
Domin a gyara gobe. So abu na gaba shine kuma zai shiga cikin rikice-rikice marasa iyaka.
Daga wannan ya faɗa wancan, daga wannan ya faɗa
Na bashi, na kaza, haka ma kawai sai ga yana jin haushin mutane. Sai ga kamar kai ne in kuɗin sun zo kai kake ƙwace masa, kuma kake ƙwace masa, saboda me? Baya da tsari. So duk mutumin da ya rasa wannan tsarin, ko duk mace, saboda yawan magana muke ta mata, duk macen da ta rasa tsari na kashewa, to za ka ga wannan matar, za ga lalle lalle akwai matsala. Kuɗi ba su zauna a wajen ta ba. In kuma kuɗi ba su zauna ba, to gobe fa ba za ta gyaru ba.
Ba za ta gyaru ba.
Ita ce magana ta gaskiya. Ana neman kuɗi ne saboda a gyara gobe.
Gaskiya ne.
So abu na biyu, su ne kuma shi in gobe ba ta gyaru ba, a oke, kaga ba kuɗi, gobe ba ta gyaru ba. Sai kuma abu na ƙarshe shine mutum zai shiga rikici, rikice rikice kala kala, rikice.
Zaka ga kai kan karan kanka ma ka kasa gane kanka.
To da zaran an ce mutum ya samu rikici, ya shiga rikici, kuma sai samu abin da ake cewa psychological defeat. Sai ga ma duk duniyar kowa haushin sa yake ji, sai fara zargin wane ne, wane ne, wane ne, bayan tushen matsalar a kansa take, wato bai ma'amalanci kuɗi yadda ya kamata ba.
To bari mu kalli shin wani irin ilimi na musamman ya kamata a ce mace ta samu wajen mu'amalarta da kuɗi?
Eh, duka tunda muna specifically ne akan mata, kamar yadda muka faɗa a kullum, duk mutumin da baya da abin da muke cewa tsari na kashe kuɗi, tsari na kiwon kuɗi, saboda me? Idan ko da kuɗi sun zo wajenka, ko da baka iya kiwon su ba, to in kana kashe su yadda ya kamata, to da sauƙi. To duk mutumin da yake so ya mu'amalanci kuɗi, duk macen da take so ta samu mu'amalanci, na farko sai ta samu ilimi na me? Na tsarin yadda za ka kashe, abin da ake cewa budget ko scale of reference, kamar ka auna, ka sa abin da ka duba kuɗin da kake da shi, kuma sai ka duba abin da za ka to da kawai ka yi abin da ake cewa budget, ka dai tsara yadda kuɗinka suke zuwa da kuma yadda suke fita.
Da kuma ka auna abubuwan da za ka yi da
To in ka samu wannan tsarin, wannan ilimin yana da muhimmanci. To daga nan abu na gaba sai kuma ka samu ilimin kiwon kuɗi. Shi ilimin kiwon kuɗi wani abu ne, wato duk kwabon da zaka kashe sai ka lissafa, to shi kuma wannan kwabon in ka kashe shi nawa zai dawo?
To
Idan kwabo za ka kashe shi ba zai kawo wani ba, to mutuwa zai.
Gashi lokaci ya cin mana a daidai wannan lokaci.
Masha
Na san mata na gida waɗanda suke a tare da mu a daidai wannan lokacin sun ilmantu da wannan ilimin da malam kuma da shawarwarin da malam ya bayar. Muna godiya a halin yanzu.
Masha Allah, Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin Kuɗi Ke Magana. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora, a dakace mu.
Masu kallo, akwai waƙar ina ganin waye ne yake cewa tsakanin ɗan adam da kuɗi? Na manta sunan mawaƙi na, zaka tuna min sunan mawaƙin tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Yanzu kuma tsakanin mata da kuɗi.
Wato ka san ban san abin da in ka lura zaka ce kamar ko mata ne kaɗai suke business yanzu, kamar modern businesses da ake yi wanda suka koma abin da ya shafi social media, za ka kusan kaso 90% or more mata ne.
Mata sun taking over.
Everywhere ka je mata ne, and then mata they know how to manage money sosai.
Kwarai da gaske, a duk inda aka samu mace wacce ta san tana da mind din sana'a, to wallahi ko wacce zaka ta sun iya renon kuɗi. Sun iya raino ko yaya ƙaramin jari yake. Idan ka ba mace wacce take da wannan business mind din, wallahi za ka yi mamakin abin da za ta mai da wannan ƙaramin jari zuwa shekara, wanda yawancin maza mutum yana in ba bashi wasu millions ba, daga nan zai fara, in ba haka ba zai yi ba.
Akwai wani keyword da ka faɗa, ka ce business mind. Dan idan Allah ya haɗa ka da mai kwalama.
A dama mana ai ko a cikin mazan sai da mai business mind, akwai wanda bai iya ba.
Za mu je ga zango na ƙarshe inda za mu kasance tare da Zainab Baba Aliyu, Faɗi Ra'ayinka.
Sadaka abu ne da addini yake ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa na yinta. Sai dai wasu na ganin sadaka wacce ake yi a ɗaura a kafafen sada zumunta ya zo da sabbin abubuwa da kuma wasu abubuwan da addini bai yarda da shi ba. Shin yaya hukuncin yin sadaka kuma a ɗora a kafafen sada zumunta yake? Sai ku biyo ni.
To gaskiya wannan dai abin da za mu ce in Islamically abin bai dace ba.
Amma an wani dan duniya ne ta sani, wannan za ka iya yi. Amma Annabi yana cewa ka ba da abu da hannun dama kar hagunka ta gani. Yawwa, wannan shine shari'a ta tabbatar mana da shi. Amma dan ka bayar wani ya gani, ai kaga ka yi fariya kenan, wanda ko bai dace ba.
Irin wannan ɗabi'ar, abin da yake faruwa abu ne mai kyau, kuma na ɓangaren ba shi da kyau, saboda duk abin da zaka, in dai zaka yi shi da riya, to duk abin da kai ya zama ba lada. Amma idan kai ku dan wani ya koyi a kai, to kaga ka samu lada biyu, kai kuma wani ya shi ma koyi ya samu lada biyu. Yawwa.
Eh, gaskiya tsakani da Allah wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Duk abin da za ka yi na alkhairi a rayuwa na tsakaninka da Ubangiji ya dace. Kamar zakka, in za ka bayar, ka je ka nemi wanda bai da yadda zai yi a ɓoye ba tare da wani ya sani ba. Ka ɗau zakka ka bashi, wanda shi ma idan ya samu Allah ya taimake shi ya ɗan juya, zai zama majarin da zai samu ci gaba nan gaba. Amma ita abin da ake so, in za ka kyautata ɗan adam wanda yake cikin laha'ula'i da wahalar rayuwa, ka sai ka same shi a gefe ko kai binciken wa yake cikin rayuwa ta tsanani, ka je kai da shi kai masa. To wannan Allah yana son wannan. Amma duk abubuwan da za a ce sai an sa a social media da sauransu, wannan ya zama kamar riya ne da sauransu. Wannan addini ma baya bukatarsa.
Masha Allah. To ai mu musuluncin mu ai mai sauƙi ne. Eh, a shi dan sauƙi ne shi. Ita rayuwa sai ka san rayuwa. Kuma abubuwan da ya faɗa, wanda bawan Allah nan ya faɗa, kusan duk the same akan abin da ya faɗa. Ni ra'ayina, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi a rayuwa ka dinga yawan taimakawa ƙananan yara matasa. In ba zan zakka kike yi, a shi Ubangiji shi ya faɗa. Wanda ba shi da shi a rayuwa a taimake shi a rayuwa. Wanda yake da shi, shi ma ya taimakawa wanda ba shi da shi. Riya ai ba ta yi.
To irin wannan ɗabi'un da ya ga tarbiyya ko kuma tsari, irin wayannan ɗabi'un da kuma tarbiyya ta addinin Musulunci gaskiya sun saɓa wa sakamakon da ake nema ga kyautatawa. Sabida shi addini ya fito da tsari na taimako akan dukkanin wanda kake da halin da zaka iya taimaka masa in kana da hali. Sannan akan so ka yi abin nan sabida Allah. Idan ka yi abin nan sabida Allah, kana da sakamako mai kyau. So mafi akasari abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, za mu iya cewa mutane suna yi ne ba don Allah ba, don a gani a faɗa. Saboda in don Allah za ka yi, bai kamata wanda yake gefe ya san abin da ka yi na alkhairi ba.
Ai shi aikin alheri Allah ne yake tantancewa. In kai ka gani ka bayar, shi Allah ya san dan me kai. Aniya ai a zuci take. In ko ba dan lada kai ba, dan ka bayar ne duniya ta gani, wannan za ka iya yi. Amma kwatankwacin cewa dan ka ba da abu wai wani ya gani ya kwaikwaya, ai shi da abin alheri daga gida yake fitowa. Duk mutumin da ya saba alheri, automatic dama ya riga ya saba, ya saba alheri.
Wasu a hannunsu suke riƙe abin. In an ba da na mutum 100, wani zai ba da kamar mutum 10 sai ya riƙe sauran. So amma idan da kanka ne kai za ka yi zakar, ka je ka samu kashashe mara mai ƙaramin ƙarfi ka bashi kai da shi, to wannan abin da kai ne fitarwa ba zai taɓa zaman an cutar da mutane a kansa ba.
Ka je ka ɗauka ka ba mutum ma ba tare da a ce wani ya ma san da kayi ba, kawai sai dai ya ji labari. Shi wannan in ya ji labari mutum ya ma addu'a, shi ma ya ji daɗi, ya yi godiya. Amma idan ka zo ka yi abu, ka ce za ka yi wannan, ka ce gashi wannan a ba wannan, to ka yi ba don Allah ba kenan.
To ya kamata mutum ya rinka ɓoye sirrinsa. Akwai kuma abin da ya kamata ma ka yi don wani ya koyi, amma har ka zai kasance a cikin dare a ce ka ɗauka, gaskiya ko wani zai gani, kai za ma ka sha challenge a wajen mutanenmu.
To abin da zan iya cewa shine ita kamar social media wani abu ne sabo da ya zo wanda ba mu san shi ba a shekarun baya, wanda idan aka ce za a samu wani abu social media ma za ka iya karyata ko ka musanta. Saboda haka zamani ne, kuma Allah shine yake da zamani, akwai abubuwa da suke sassauyawa. Maganar batun sadaka da ake sa a social media shine a da mabukatan ba a taimakon ba iya kai musu, sai an san sai aka haɗa social media za ga cewa akwai mutumin da yake Katsina, mutumin da yake Niger, mutumin da yake Maiduguri, wanda ni ina nan Kano zai iya samun taimako kuma ta wannan sanadiyar wannan social media. Sannan akwai mutanen da suke so su taimaka a duniya, wanda a yanzu misali a tsarin mu da muke akwai wanda suke taimaka daga America, wani daga Ingila, wani daga ƙasashen duniya da ko ina. To da ba dan da wannan tsarin na social media ba za su iya taimaka ba, za su gama wannan mabukatun har su taimaka mai ba. Saboda haka ni ina ganin ita social media ta kawo wani sabon tsari ne wanda yake nuna cewa wanda yake wata duniya zai iya taimakawa wanda yake wata duniya. In mutum ya amfani da ita ta hanyar da ya dace ya kamata. Misali kamar abin da kika tambaya dan daka, abin da kika tambaya shine cewa bayyana sadakar da ake yi.
Ya bayyana sadaka da ya danganta bayyana sadaka wani iri. Akwai wanda misali zai zo, ni Fauziya ina raba abu, in zo misali na ga mutane na ina kan titi ina raba musu abu, kuɗi na ne, arziki na ne, in zo ina rabawa, ina ɗauko ina sa a social media ina nuna cewa a ga nayi, wannan kuskure ne. Amma misali yanzu ni Fauziya, wani ne ya ɗauka da bai san ni ba, bai taɓa gani na ba, kawai ya kira wani a waya, ban san shi ba, ban sa ina yake ba, ya ce ga kuɗi naira miliyan 1 ina so ki raba wa mutane mabukata. To tabbas wannan mutumin yana so ya ga cewa ga evidence na cewa wannan abin da ya ba da ya isa hannun wannan mabukatan. Sannan kuma akwai wani karfafawa da jan hankali. Yanzu misali wani yana gefe yana tunanin da zai taimaka wa mutane ko kuma ya ba da taimakon shi ko sadaka. Idan ya ga wancan an ce ga wani ya ba da naira miliyan 1 an raba, kuma ya ga cewa an raba din ta isa, ya ga cewa riƙon amana ya zai ce kai, ni ma bari na ba da tawa. Shi ma sai ya miƙo ya ce ni ma da Allah ga ta a raba mutum kaza. Saboda yawanci duk sanda maka wannan abu na sadaka na zakka da muke rabawa, za ka ga ba a daɗewa wani zai kwaikwaya, da Allah gashi ni ma. Sannan taimakon marasa lafiya yana zama kamar gasa, gasa kuma ba wai ta an san ni ba, yawanci suna ɓoye ma sunansa, ba za ma su ce a ce ni ne wane ba, amma za ka gani cewa kai wane ya taimaka an fitar da wata daga matsala, da Allah ni ma a taimaka mai. Yawanci za su ce ba ma so ma ki bayyana sunan mu.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A dangane da wannan tambaya da aka yi cewa a bayyana ayyuka irin na alkhairi ya zama an bayyana su har ma an sa su a abin da yake na zamani a midiya haka ana gani, meye hukuncinsa ko meye mahangar addini a cikinsa? To, alhamdulillahi, zamani dai shi yake yana jujjuya, yana zuwa kowanne da irin yanayinsa da yake zuwa. To amma dai shi ɓangaren musamman abin da ake cewa taimako ko sadaka ko zakka wani ɓangare ne da addinin musulunci ya zo ya kula da shi, kuma ya faɗi irin girmansa da matsayinsa da ladansa. Musamman irin wannan infaki, ciyarwa, bayar da taimako da sauransu. Allah ta'ala yana cewa alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Cewa wanda suke ci da dukiyarsu da daddare da rana, a ɓoye da sarari, to suna da ladansu na musamman a wajen ubangijinsu, kuma ba wani tsoro a gare su, ba wani takaici a gidan lahira. To kaga ko ba komai wannan aya tana nuna mana cewa akwai infaki, ma'ana akwai ciyarwa ko taimako da ake yin sa da daddare, akwai wanda ake yin sa da rana, akwai wanda ake yin sa a ɓoye, akwai wanda ake yin sa a bayyane. To kaga idan haka ne, a nan babban abin da zai aiki niyya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Saboda haka har ma wani hadisi yana nuna cewa kan min amalin min a'malid dunya yatasawwaru, kan min amalin yatasawwaru min a'malid dunya fa yusiru min a'malil akhirati bi husnin niyya, wa kan min amalin yatasawwaru min a'mal, wa kan min amalin yatasawwaru min a'malil akhirah amma wa yasiru bi su'in niyyati min a'malil dunya. Wai ma'ana da yawa aiki zaka ga aikin hotonsa kamar na duniya ne, amma saboda an kyautata duniya, an kyautata niyya a wajen Allah, dan Allah aka yi, sai kaga kuma ya zama aikin lahira. Akwai kuma aikin da zaka ga a zahirinsa ana yin sa ne kamar aikin lahira din ne, amma saboda an munana manufa da munana niyya sai ya zama kuma aikin duniya ne, ba za a samu lada a wajensa ba. To kun ga ginshiki a nan kenan, ashe kyautata niyya. Tunda dama a ka'idar addinin musulunci, a dukkan ibadun da musulunci ya magana a kansu, mu'tabar abin da ake nema shine a samu ikhlasi.
To magana ta gaskiya, mutane suna buƙatar taimako, kuma akwai buƙatar cewa ko naira 1000 ce da kai ka taimaka wani. Taimako ba dole sai ka fito social media irin misali ka neme mu ka ba mu ba, amma an ka ba mu din ma ba laifi ba ne, domin muna isar da shi inda ba zai je ba mabukata. Dan ina jin daɗi a ce misali in aka bani 100,000 sai na nemo mutanen da na tabbatar cewa waɗannan mabukata ne, wanda in kika ba su 10,000 sai sun yi kuka kamar su mutu saboda ba su taɓa riƙe ta ba. To amma mutum zai iya taimaka ni kusa da shi, ka kalli maƙotanka kullum, ka ringa kallon maƙotanka na kusa da kai, 'yan uwanka suna buƙatar taimako.
In dai kana da rufin asirin da za a ce a wata za ka iya samun 50,000, to ya kama kai ba ma 50,000, kai ko 20,000 kake samu, kai ko 1,000 kake samu a rana, akwai wanda wallahi zai kwana ya yi ne sati bai ci abinci ba. Ɗauki ₦100 ka bashi ko 200, wannan zai rage raɗaɗin talaucin da ake ciki. To balle kuma a ce kana da hali, kana rufe asiri, lokaci zuwa lokaci sai kayan abinci, ringa bincika yan uwanka wani hali wane yake ciki. Ba a san halin da mutane suke ciki sai sun mutu. Mutane suna ta mutuwa da yunwa, sai an fito sai a ce wallahi yunwa ce, kwana 2 bai ci abinci ba. Mutane suna mutuwa cikin rashin lafiya. In kana da arziki, kana da hali, je ka asibiti, shiga asibitin, musamman mu yanzu misali a Kano, shiga asibitin Murtala, shiga asibitin Zana. Wannan asibitocin da cewa mun samu wasu asibitocin ana biya kyauta. Ka je zaka ga in ka je gurin sai da magani pharmacy, zaka tadda mutum yana kuka, magidanci ko magidanci tana kuka akan 2,000.
Yayin da wasu suke ganin bayyana sadaka musamman a kafafen sada zumunta abu ne da ke iya kawo riya, wasu na ganin cewa hakan ba shi da aibu tunda wasu za su gani kuma su kwaikwaya. Muhimmin abu dai a nan shine niyya. Ya kamata muke kyautata niyyar mu a cikin dukkan mu'amalar mu da kuma abubuwan da muke yi na yau da gobe. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To barkanmu da dawowa daga zangon faɗi ra'ayinka. Ba da tallafi a kafafen sada zumunta wani abu ne wanda yanzu ya zama ruwan dare, ko ina ka shiga zaka ga mutane na wannan ƙoƙarin. Kamar akwai wasu wanda na ga sukan ansa kuɗi, misali zaka ji ya ce yana so ya ciyar da wannan gari da 100,000, kaga irin wannan al'abubuwan da suke yi. Akwai wanda actually suna yin abun kuma tsakani da Allah, kuma duk kuɗin da suka samu suna ƙoƙarin taimakawa. Wasu kuma akwai wanda dai yan suna da leƙo ba.
Ka gane, let us forget, in ka ce za ka yi abin alheri ko ka haƙura da zargin ɓata garin da suke ciki, kai da kai ne yi kai fi sabilillah, saboda in ka ce za ka biya wancan very few ɗin da suke cewa ake zargin cewa kila ba sa yin daidai ko wani abu, to ba za a yi ba.
mutane
Akwai mutanen da suka yi shuhura a ayyukan alkhairi irin wannan, kamar Fauziya da muke da ita a wannan gidan, za ka ga cewa ko kwanakin ba za ka ga miliyoyin kuɗaɗen da ta ce, za ka ga mutane sun turo wannan miliyan 5, wannan miliyan kaza, kuma an yarda cewa tana yi ne. So za ka dogara da wannan ne a ce an daina ayyukan alkhairi irin wannan? Ba za a daina ba. The only thing shine za a iya mutane za su ringa saka ido, waɗanda ake ganin sun yi ba daidai
shiga rigan wa'inda suke misali aikin nan, kamar da kawo maganar Fauziya Suleiman, kowa ya san ta, ya san nagartanta, ya san honesty ɗinta. To amma akan samu wasu wanda suke shiga rigan irin wa'innan domin su je su samu kuɗin su tattara ina su ina su su kara gaba.
Believe me, mutane sun zama suna public policing, akwai wanda suke sa ido, Da wannan kuma yana dan magance irin wannan.
Suke sa ido.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma dukkanin wannan abubuwa da muka tattauna za su amfane mu gaba ɗaya. Duka duka abin da ya sauka kenan a shirin Gari Ya Waye na wannan safiya. A madadin baƙin da muka kasance tare da su da kuma abokan aiki na bayan fage, muke sallama da ku a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu ɗauke da wani sabon shirin. Malaba.
Eh, kar su manta da Arewa 24 on Demand. Duk shirye-shiryen da ake kallo na Arewa 24 gabaki ɗaya suna nan cikin shirin manhajar Arewa 24 on Demand. So a ci gaba da saukewa, kuma a ci gaba da kallon mu, kuma a ci gaba da aiko mana da saƙonni. Mun gode, sai wani
Bari maka talla kafin ku tafi. Har da shirin nan na Arewa Gen Z inda ke fitowa da wasu sifa ta daban ba yadda kuka saba ganin shi nan ba.
Kaka da Wannan an saba yi shi.
Masu kallo, a huta lafiya.
Assalam.